Yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Madaukakin Sarki, salati da salami ga fiyayyen halitta baki ɗaya. A yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuna tare da Shairan Annabi social media na jihar Kano a cikin shirinmu na ziyarar Shairan Annabi, wanda a daidai wannan lokaci mun ziyarci ɗaya daga cikin manyan shairai a wannan gari na Kano mai albarka, wanda zan koma gare shi domin ya gabatar da kanshi.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى اله حق قدره العظيم. To kan da yake akwai shi ake gabatarwa, amma in ka tambayi cewa suna, zan iya cewa Muhammad Hafiz Abdullah, wanda aka fi sani da mai ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na. Alhamdulillahi, masu saurare, na san tunda aka ce Muhammad Hafiz Abdallah, to ba sai na karasa sauran bayani ba, kamar kuma yadda shi ma ya faɗa, wanda aka fi sani da mai ambato. To a daidai wannan lokaci insha Allah za mu ɗan yi wa malam ɗan tambayoyi ɗan gajeru wanda ‘yan uwa za su karu dangane da abin da ake ciki na halarar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Malam, zan so ka yi mana bayani da ni da masu kallo da saurare. Ka ba mu aƙalla sifofi guda huɗu, nagartattun sifofi wanda ya kamata a gama yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan sifofi.
Kai tsaye. To alhamdulillah, in ka ce sifofi guda huɗu, duk abin da zan faɗi maka wani tunani na ne, amma zan haɗa mu gaba ɗaya cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya siffanta sha'irin manzan Allah da su.
Na'am. Na'am.
To abin mamaki, ka tambayi huɗu kuma shi ma Allah wannan ya faɗi.
Na'am. Alhamdulillah.
Ya zargi wasu mawaƙa sannan ya yabo su.
Na'am.
Ka ce nagartattu ko? To wayanda aka yi bani su yi nagartattu.
Insha Allah.
Duk wata nagarta ko sufar nagarta da bawa zai siffatu da ita bai kai wacce Allah ya siffanta shi da ita.
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana cewa shu'ara yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun.
Na'am. Na'am.
Wannan siffar sha'irin da ba na annabi ba ko ba na Allah ba ke.
Na'am.
Ba wanda yake nagarta su wa'annan, Allah ya sai gurgun mutane.
Na'am.
Ko? Saboda za ka ga kowane irin fage suna gwamniya. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, suna faɗin abin da ba su aikata.
Na'am.
To in ka samu kanka cikin wani sifofin na zargi kenan, sai ka ƙoƙarin gyara, ko ta sai ne ƙoƙarin gyara.
Mm. Na'am.
Lokacin da wayannan ayoyi suka sauka, akwai daga cikin sahabban manzan Allah waɗanda mawaƙa ne, kamar Hassan bin Thabit, kamar Ka'ab bin Malik, kamar Abdullah bin Rawaha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sun sami manzan Allah, ya Rasulullahi, ga abin da Allah ya ce, ya zargi mawaƙa, wanda kuma ya san mu mawaƙa ne, za mu daina waƙa kenan?
Na'am. Na'am.
Annabi ya ce ku karanta ayoyin gaba. To su ne tambayar ka, amsar tambayar ka kenan.
Na'am. Alhamdulillah.
Allah ya ce illal ladina amanu, ka ji faɗa, wa amilu salihat wa zakarullaha kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu.
Na'am. Biyu.
Kaga sama
Alhamdulillah.
ko? Sai ce wa sayalamu alladhina zalamu ayyamul qalbin yanqalibun. Shikenan magana ta kare. Illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wato zuci suka samu, ba komai a ciki sai Allah, ba komai a ciki sai soyayyar sayyidina Rasulullah.
Na'am. Na'am.
Baka aji kowa ba bayan Allah da annabin da ya aiko maka, shine karimus sajaya.
Na'am. Mm.
Ba komai a zuciyarka, shine imani da ma'anarsa ko an tu'minu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir ko wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi dinna.
Na'am. Mm.
Wayannan abubuwan da imani su samu a zuciyarka kawai. Imani da Allah dama su ma'anarsa mai faɗi ce ko to ma'anarsa mai faɗi ce, ka yadda ma akwai Allah ko al-ahad as-samad ko lam yalid wa lam yulad ɗin nan ko lam yakun, duka dai shika shikan tauhidi samu a zuciyarka da ma'anan shi ba da lafazin shi ba,
Na'am. Insha Allah. Eh. Na'am. Na'am.
da ma'anar shi ba da lafazin shi ba.
Na'am.
Yawwa, ma'anar ta samu ka yadda Allah ɗaya ne, ba wani wanda ya cancanta abota masa sai shi.
Ya Allah. Na'am.
Haka ba wanda ya kai ya cancanta a kai mar buƙata sai shi, ba wanda zai iya nufi. Da aka samu da rashi duk sha'irin annabi yadda Allah ne. Wannan shi ne imani.
Na'am.
Ya ga dama ya ɗaukaka ka, in ya ga dama ya soke ka, in ya ga dama ya ce a ji ka, in ya ga dama ya ɓoye ka. Duk wani taka iya wa wannan Allah ne kawai zai yi.
Da haka Allahu samad
Na'am.
shine kar ka kai wa wani Allah bukatu. So wa mala'ikati ko mun yi imani da mala'ikun Allah, amma ba azanci da shi ba. Misali yanzu idan ai ruwan sama aka yi, Allah ne ruwan ko ba shi ba ne?
Shi ne.
Amma da kansa ya zo yi? A'a, wakili ya sa, akwai mala'ika mai wannan aiki.
Gaskiya ne.
Ina fata gane, amma shi ma bai da iko illa ma sha Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka gane wannan?
Haka ne, haka ne.
Ka gane wannan?
Gaskiya ne.
Ka gane wannan?
Wannan haka yake.
Idan an ɗauki ran mutum, waye ya aikin?
Allah ne.
Amma wakili.
Akwai wakili.
Ina fata gane. To sha'ir ya ji an ransa, ya ji an ransa.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Kowane ne ya bashi, kawai a ransa ya ji cewa wakilin Allah ne. Ina fata gane.
Wannan haka yake.
Wannan cikin daɗi da wuya.
Na'am.
In an faranta ma ka ɗauka Allah, kai farin ciki da Allah.
Na'am.
In mugun kyauta aka yi ma, in wani abu kawai ashkurullah ne thumma ashkur. Kowa za ka gode ka fara godiya. Da aka kowa ka sa a ranka cewa yadda kai imani da mala'ikan ruwa da mala'ikan ɗaukar rai, to mutum ma haka yake ko akwai wanda Allah ka gane wannan.
Gaskiya ne. Na fahimta. Insha Allah.
Yawwa, shi ne wa kutubihi, kuma ka yadda kai baka iya ba sai abin da littafin ka ya sanar da kai.
Na'am. Na'am.
Baka sani ba sai abin da littafin da annabi zai shi koyar da kai.
Na'am.
Baka gani ba sai abin da wannan littafin ya nuna maka. Haka tsarin rayuwarka duka ya zama kana karɓar shirya ka da Qur'anin da annabi zo da shi. Wannan shine imani. Muna fassara an tu'minu billahi wa mala'ikati wa kutubihi kenan. Wato illal ladina amanu kenan.
Eh, na'am.
Ka gane wannan abu?
Haka.
Wannan imani ne.
Wannan na'am.
Wa rusulihi, ka yadda duk wani annabi da Allah ya aiko a baya manzo ne na Allah.
Na'am.
Amma waye jagora? Sayyidul wujud ala shuhud. Da haka yaban annabinka da kwarzanta shi ba sai ka taɓa wayancan ba.
Na'am.
Ina fata ka gane, su ma la nufarriqu baina ahadin min rusulihi.
Insha Allah. Kuma da na'am.
Amma dai mun san mai gidansu shine karimu sajaya, nafsu zakiya ka alam mardiya, man jaa bil huda wa dinil haqqi, ka kira shi khairul bariya sallallahu alaihi wasallam.
Ya sallallahu
Yana da abubuwan yabo da yawa. Kan sha'iri ce sai na taɓa wani aiki a ina ai kace sai ka taɓa wani za ka kwaɗa gwaninka, kana tsammanin gwanin naka bai kai ba kenan.
Eh.
Ai shi abubuwan kwaɗayi akan annabi ya ma yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko walaysa ushirin ushri ne ma fi sahaif sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Da aka duka yadda annabawan Allah ne, manzonin Allah ne, amma mai gidansu manzon Allah ne. Ko shi ne wa idza akhadha Allahu zata yake annaku mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minuna bihi wa tansuruna qala li a aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin.
Na'am. Wannan haka yake.
Ko abu na gaba, wato wa kutubi rusuli wal yawmil akhir.
Na'am.
Ka dinga tuna wannan abu. Shi tuna da ranar lahira shi zai bawa nutsuwar duk halin da ya gan shi a ciki, sai ya rarrashi kansa cewa za a je kiyama.
Na'am. Na'am.
In na matsi ne, in na daɗi ne kuma sai ya tuna cewa fa kada shigar da shi nemi gida na lahira.
Eh. Mm.
Da haka kullum sha'irin manzo Allah da ake so zuciyarsa tana tare da Allah. Lahira kake nema da wannan ba duniya ba. Kada shagar da duniya ka sa wa a na ga wani sha'iri ne yana hawa mota ci iri kaza, yana sa riga kaza, ana ba kaza, ana sai wannan abu duk ƙarya ce wallahi.
Na'am. Na'am.
Idan ka nutsu ka sadar da zuciyarka da halarar annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ka ki gurin Allah.
Na'am.
Wa tu'minu bil qadri, kaga wannan ne zai taya kai khairihi sai ce wa sharri, ka yadda duk abin da ya zo kawai ka mai da lamarin zuwa ga Allah. Idza qatala qar min malik al mulki fasiyani indi ma yusirru wa ma yubki. Duk abin da zai sa dariya, duk abin da sa kuka, ya zama ɗaya ne a gurin ka kawai shikenan. Wannan shine ilal ladina amanu wa amilu salihati, kuma yana da ma'anarsa mai yawa a karɓar Allah.
Na'am.
Ilayya sal kalmu tayyib wal amalu salih ko zuwa ga Allah ne.
Na'am. Na'am.
Duwa da muke ai kalmu tayyib ne.
Gaskiya ne.
In kai ina take tafiya? Halarar Allah, halarar manzan Allah. Tunda yabo kake, kyawawan maganganu kake faɗa ko, amma me zai daga kyawawan kalmar naka zuwa Allah shine kyakkyawan aiki.
Gaskiya ne. Na'am.
Kyakkyawan aiki ban nufin sallah kaɗai ko azumi ko zakka ko aikin duk aikin alkhairi ne.
Amma makarimul akhlaq da annabi ya ce bu'ithtu li utimima makarimul akhlaq.
Eh.
Da aka sha'iri ya zama siffofinsa, ɗabi'unsa duka kullum tun da sai annabi.
Na'am.
Amma kullum ka yi ƙoƙarin canza munanan ɗabi'a ko da kyakkyawar ɗabi'ar manzon Allah.
Na'am.
Yau in kai karanta ko kaji an ce annabi na da kaza, wani mawaki ya faɗa annabi mai haƙuri ne ko mai gaskiya ne ko mai kyauta ne ko mai kaza, sai ka duba rayuwarka, shi ina gaskiya a cikin wasila?
Eh. Na'am.
To in akwai inda ba na gaskiya, sai yau in cire wannan rashin gaskiya mai da gaskiya annabi ta mai wannan. A ni marwaci ne, to ya za a yi in daina? Sai in ƙoƙarin tunda annabi mai kyauta ne in canza ɗabi'ar ruwata da kyakkyawar ɗabi'ar annabi ta kyauta. So wannan shine amil salihat ne, in jikan na ƙasa in kyautata na sama.
Na'am. Na'am.
Abubuwan da annabi ya ce mu kiyaye alfarmarsu duka a cikin ɗabi'a, misali hanyar wucewa, magudanar ruwa, inuwar hutawa, duk wani abu ne ƙarƙashin bishiya ke, duk annabi sai ce mu kiyaye alfarmar wannan abubuwa, ruwan shan mutane ma, la ilaha illallah.
Eh. Na'am. Eh.
Sai da Rasulullahi sai dai ko yadda mu ya za mu rayu da ruwan sha, gurin da ake tare kamar gishiri ko kanwa ko duk irin wayannan abubuwa ne. Sai mu ga menene, ba wai kawai mu duba annabi na sa tufafi nisfu sak, ya tsaye da gemu, yana aswaki, yana kaza, ba nan za mu mai da hankali ba.
Eh.
Tun da ya ce ma bu tumima makarimal akhlaq, ai ko na aka dan in cika kyawawan dabi'u.
Na'am.
To sha'irin annabi, saboda suna faɗin annabi, mutane suna auna shi da manzon Allah. Na san kowa ka auna da annabi sai ya faɗi, amma kai bakin gwargwadon ikonka gurin mai da rayuwarka kofin ta sayyidina Rasulullahi.
Na'am. Eh. Na'am.
Ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah ɗin nan ko.
Na'am.
To kai bakin ƙoƙarin shine wa amil salihati.
Na'am.
Sai wa zakarullaha kafiran.
Na'am.
Zikiri yana da ma'ana mai yawa, su ambaci Allah da yawa ko da ma'ana da yawa.
Eh.
Da farko zan iya ce ba sha'iri ya kula da karatun Qur'ani, shi ma zikiri ne.
Na'am.
Allah ya kira shi zikiri, an bato ne.
Na'am.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu. To ka zama kullum sha'irin annabi a gan shi da Qur'ani, aƙalla izu 2 ya karanta shara, sha'irin manzon Allah.
Na'am.
In kuma sha'irin annabi yawa bai je makarantar Qur'ani ba, to fa ya sani fa zuciyarsa tana da tsatsa.
Eh.
Innal ladhina yajiduna fi shay'in min kitabillah, Allah ya annabi ce kal baitul karim, wanda babu komai a cikin sa na littafin Allah to kamar kango yake, in ji manzon Allah.
Eh.
Da haka da kango duk ɗaya ne, annabi ne sifanta ka ba ni ba. So ka yi ƙoƙari ka je makarantar Qur'ani ka san wani abu wanda zai ba zuciyarka hasken da za ta iya sada ka da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shi yaban annabi ba wai na ji wani ya ce kaza ni ma ɗauka maimaita ba shi kadai ba ne. In za ka maimaita da baka ce kai ƙarya, ka ɗauki nasa directly ka ai kayan Allah ne.
Eh.
Ni yanzu in waƙa ta yi sai in tare da kayata ko a mota ko a ɗaki ko ina cikin da ma je shiga studio in banke ta.
Gaskiya ne. Na'am.
Kayan ka ne? Ba Allah ne baka ba?
Na'am.
A Qur'ani mutum dubu nawa suke cin arzikinsa. Ka gane wani abu ne a guri na ba komai ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ta ina ta wai copyright, kayan ina copyright, kayan manzon Allah.
Oh.
So in baka iya ba kuma Allah baka murya ko kar ka je ka shiga fagen rubutu.
Na'am.
Tafi ka je ka ɗau waƙar Nasir Matazu ka sata. Ba sata kai ba, halaka ce wallahi, kayan manzon Allah ne ai.
Na'am. La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Waƙa ka sa, eh mana. Sai dai kar ka sarrafa ta ta hanyar neman kuɗi, sarrafa ta ta hanyar neman annabi.
Gaskiya ne.
Shi ne kuru.
Oh. Na'am.
Ka fahimci wannan? Da haka Qur'ani zikirin Allah ne, a sami kullum zikirin Allah.
Na fahimta, Allah ya saka. Na'am.
Sallah ma a samu sha'iri kullum a masallaci yana da kyau.
Na'am.
A cikin jami'i ita ma zikiri ce. Idza nudiya lis-salati bil yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah.
Ila zikrillah. Na'am.
Ka gani? Sallah ma zikiri ce. Da haka aka ce wa zakarullah kafiran, sha'iri bai kula da sallah to sai dai a nema magurbi.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Amma a makarantar manzon Allah ya zama absentee.
Gaskiya ne. Na'am. Allah ya saka da.
Ka gane ko?
Na'am.
Zikiri kenan. Sannan a samu sha'iri kamar da faɗa wa kofin ɗabi'un manzon Allah, shi ma zikiru ne.
Na'am.
Wa iya kadu alladhina kafaru la yadhliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra, lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu wa ma huwa illa dhikrun lil alamin.
Naka zikira.
Shi ma zikiri ne sai da abu tsananin damuwa kada annabi shi ma zikiri ne.
Na'am.
Kawai kullum zuciyarka tana kula ficin hadar sayyidina Rasulullahi. Yaushe za a sadu, yaushe za mu zanta, yaushe za mu haɗu, yaushe zan ga kaza, yaushe ne kaza, yawan siffanta annabi, yawan kaza, duk zikiri ne wannan.
Eh.
Tsananin damuwa da kula ficin haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna lalle wannan sha'irin manzon hissan wa qalban wa qalaban.
Shi kadai yake, kai da kanka za ka kanka hisabi, za ka baka buƙatar sai su mai sani. Hasibu anfusakum da qablu an tuhasiba lakum. Kafin ai muku ba ku to shi sha'irin manzo Allah yara ya gwargwadon damuwar zuciyata da manzo Allah, ya nake kula hakucin haɗuwa da shi, yawan tuna shi, yawan maganar sa, yawan ko man ahabba shay akthara min dhikri, wanda yake san abu za a ga yana yawan ambatansa. Wa zakarullah kathiran, laziminka, wazifanka, zikirin juma'anka, kowane irin wato dariƙa kake ko hanya kake bi, azkar saba wal masalin ka damu da su. Wannan sifa ta uku kenan. Sai wan tasaru min ba'di ma zulimu ta huɗu kenan. Wani yana maka mai da al'amura zuwa ga Allah, ka zargi kowa duk abin da kawai mai da al'amura a ga sha'irin Allah, ai ka damu da wani abu da gaske ba za ka shiga da wani abu ba, ba ka shiga rayuwa sai ka fita daga taka. Ka gane ko? Ko zalunta ka aka to ka nemi taimako ɗaukin Allah. Kullum za ga ya damu, Allah taimake ni, Allah taimake ni. Amma ga sha'iri yau misali an sace marwaya ya tafi police station, gobe an bata maka sauti ya kai kara, wasu kaza a ina shi mai da al'amuran sai yake zuwa ga Allah duka. Ban ce wanda ya wancan yayi laifi ba, amma a mataki irin wanda soyayyar annabi ta aure zuciyarka, to wallahi ba za ka tuna wancan abin ba za ka tuna ko za ta tuna alhamdulillah a mun barwa Allah. In dai da gaske Allah ka barwa, to za ka ga Allah kuma za ka ga ilahi. Wannan shine sifofi huɗu da kace ya kamata sha'irin manzan Allah ya zama ko kaga wannan na ƙarshe yana da ma'ana mai faɗi ne, haƙuri zai shigo ciki malam.
Na'am.
Eh, wal tasaru min ba'di ma zulimu, haƙuri, juriya malam, da dauriya da tabbata kan manufa, duk zai shiga cikin wannan wal tasaru min ba'di ma zulimu.
Masu kallo da sauraron mu, na tabbata sha'iran duniya da suke kallon mu a wannan kafa an samu gamsuwa mai matuƙar gaske, an samu gamsuwa dangane da jawabai da malam ya kawo. Har ga Allah, na yi wa malam tambayoyi cewa ya ba mu sifofi guda huɗu wanda ya kamata a ga sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam kansu. So sai gashi malam ya fahimtar da ni abin yayi daidai da abin da Alƙur'ani ma ya zo da shi. So wannan abin farin ciki ne ƙwarai da gaske. A malam, bayan sanin da duniya ta yi maka matsayin mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gefe guda kuma al'umma suna kallon ka a matsayin wanda ya fifita ko ya yawaita kasidu na yaban Sayyida Fatima. Malam, ko zai gaya mana ko da dalili guda ɗaya ne da yasa?
Tsananin damuwa ta da annabi. Wanda ya damu da annabi shi damu da ahlin gidansa. Ko duk wanda irin makamar karamcin da Allah ya yi mana, ka duba abin ba zai baka tsoro ba. Allah ya halicce mu ne kawai, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insa da'ifan.
Na'am.
Allah so fa yake yayi ku ne yana nufin ya sauƙaƙa muku, yana nufin ku da rahamarsa, yana nufin ku da shari'a, yana nufin ku da baiwa, yana nufin ku da aljanna ne.
Na'am.
Allah bai son wani ya shiga wuta, ba yi mu ya kwana mu ba ne. To irin wannan kawai Allah ya ga dama zai yi ka a babu, ba a san da kai ba. In ya ga dama ya yi ka a dabba, ranar lahira kawai ka zama ƙasa. In ya ga dama ya yi ka a dutse, a je kiyama kana cikin gungumen wuta. In ya ga dama ya yi ka a shedan ya kwai za a koda ko yi ka kafiri, amma sai ya ganar da kai shari'a ya baka manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kamar tambayar Allah akai, Allah muna so mu gode maka, ya zami? Sai ya ce la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Na'am.
Ba za ku iya biya na ba, amma kuna so ku biya ni, to ku so ahalin gidan annabi. Shi sa wani da ya ji daɗi ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen wani tafsirin wani aya, za ga yana ban sha'awa, ya rasulullahi, ni da kafiri ne, ka da ni musulunci, ka tara ba ni da shirka, ka da tauhidi, ka raba ni da wato za ka iya cewa ka ba kafirci, ka da musulunci, ka nisanta da shi, ka kusanta da Allah. Ni ba abocin dukiya ne, ina son biya ka bakin Allah. Annabi ya ce ai ba a biya ni,
Na'am.
sai dai abin da Allah ya ce mu qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka gaya musu ban tambaye ku wani lada sai dai soyayya makusanta. Balaraban kawai da ya ce ya Rasulullahi, makusanta na kuma makusantanka? Ya ce a makusanta na ne. Su waye makusantanka? Sai ya ce Fadima da mijinta da yayansu. To wannan kaɗai in kana son faranta wa manzo Allah, Sa waƙoƙin farkon fara da aka ji wata uku ce ba, bari mu gaida batula ma'aiki ya ji daɗi.
Na'am.
Ko Salman Farisi na faɗa wani magana cewa annabi na damuwa da mutum ne gwargwadon yadda yake kula fushin soyayyar sai da Fatima.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh. Na'am. Allah ya saka alheri.
Ka fahimci wannan? Sa duk abin da ya raba annabi za ka ga muna son sa.
Na'am. Eh.
Billahi azim. Ko dutsen garin kai ko kasan da annabi ko me za ka tuna in dai na annabi ne.
Eh.
Muna son alƙur'ani saboda shine littafin da annabi zo da shi. Sai muka ce to wannan littafin ya kowane littafi a zuciyarmu shi za.
Na'am.
Ba kuma wani abu da zai fi mun daɗin karantawa ko daɗin saurare ko mu jiyar ko ajiyar da mu fiye da Qur'ani.
Eh. Na'am. Gaskiya ne.
A'a, sai muke son a gari muka duba wani gari kusa da annabi shine Madina, a nan yake kwanci. Sai muke son Madina fiye da kowane irin gari.
Eh.
Ka gane wani abu?
Na'am. Na'am.
In muka dawo abinci ko sai mu ce muna son gurasa ko muna son kankana a ko nama, duk waɗannan abubuwan saboda yadda manzo Allah ya kai.
Eh. Eh.
A kala sai mu ce mun son fari ko kore.
Eh.
Ka gane, saboda annabi.
Na'am.
Ina fata gane. To in za a so ya'ya yan waya gabata yar ma'aikin Allah da aka muna son ta ƙwarai da gaske saboda ta fi kowa kusa da annabi.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Duk abin da za ka tare a duniya duka duka ba wanda yake kusa da manzon Allah kamar sai da Fatima.
Na'am.
Dalili na bid'atun minni, ya ce tsokar jiki na ce.
Na'am.
Ya kuma ce ruhul lafi bayna jambayya, ran da ke tsakanin ƙirjin annabi guda biyu, amma karɓa ran da ke tsakanin haƙurƙurarsa, to me za ka so zama da shi?
Gaskiya ne. Na'am. La ilaha illallah. Wane mutum?
To wannan shine dalili wallahi tsananin damuwar mu da annabi ya sa muka damu da sai da Fatima.
Na'am. To kuma malam, ba ka ganin cewa a wannan lokacin an zo wani lokaci wanda kusan wanda ya damu da ahalin gidan manzo Allah akan danganta shi da wata tafiya wadda wannan tafiyar ake ganin an ba ta naƙasu?
Na'am.
To malam, me ka sani dangane da haka?
To a kai ka sani, ni ba sani ba. Ni dai ba na so sai da ba.
Na'am.
To shi wanda zai je ya bata wani abu shi ya ba ni ba abu ne da mene ni ba kai malam. Kowa shi kaɗai shi kabarinsa. Kawai ka tsaya kai cikin ka tanadi.
Gaskiya ne.
In ka tsaya ta an ce an ce an ce an ce billahi la ilaha illa za ka je lahira baka da komai. Saboda addinin ka zai zama wasu kaiwa ba naka ba ne. Shi ne kuro karam kallah.
Wannan
So zuciya ta riga ta yi alƙibla da annabi.
sallallahu alaihi wasallam.
Ko na yi wani baiti ne ina cewa na kafu ba zan juyi ba ko?
Na'am. Na'am.
Na kafu. Ka san me na duba ne wannan?
A a
Na irin high tension da ake kafawa wasu ke wuce ta bayan gida ita na kalla.
wannan eh
Na ga ta kafu ba abin da yake shakin ɗinta yawa.
zai ba ta gaskiya ne.
To haka muke a gidan manzo Allah wallahi. Wallahi ba za mu juyi ba Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Mun kafu ne. Wallahi ba za mu juyi ba. So maganar wai an ce an ce an ce to an za ba mu yi amsa ba kawai. Ba abin da ya dame mu ba abin da ka tambaye mu tunda duk abin da ka faɗi musu ga hujja kaza ga hujja kaza, mutum sai ka ga wai ka ga mu Qur'ani, ka ga mu annabi ya ce kaza.
Na'am.
Ko kawai sai ya ce to ai kuma malam wani da malam wani sun Allah so wani irin barin imani ne.
Na'am.
To kaga wanda kan baka bashi hujja kawai ka ƙyale shi. Mun gaji da ba da hujja, shi sa sai muka shiru da bakin mu kawai za mu ci gaba da aiki.
Allah ya saka. Na'am.
Ba ruwanmu da duk abin da zaka ce dai mu kaɗai za mu kwanta a kabar mu, kai ma naka.
Gaskiya ne.
Alaikum anfusakum, Allah ya ce la yadurrukum man dalla idza hatadaytum. Kowa ya ta kansa.
Gaskiya ne.
Wanda ya bata ba zai cuce ka ba in kai ka shirya. To muna neman shirya ne. Ina fata ka gane. So wannan bai hana wanda kuma ya ga ya tambaye mu mun san bai sani ba sai mu baka dalili.
Wannan haka yake. Mm.
Amma in mun san ka sani shiru ne maganin ka.
Na'am. Shi kenan kuwa.
Shi sa wani ya ce wallahi shiru kuro.
La ilaha illallah.
Shiru kuro. Eh.
To duba da kurewar lokaci malam, ɗan gurguje, wani saƙo gare ka ga al'ummar musulmin duniya? Al'umma, saƙon al'ummar manzo Allah daban, saƙon kuma masoya manzo Allah daban, domin duniya ce take kallon mu a yanzu.
Haka.
To kowanne ka ba su saƙo ɗaya.
To idan ka ce al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama shi ba a raba mashi wani mutum.
Na'am.
Amma tunda Allah ya haɗa mu duka, ina fata ka gani, muna duniya ɗaya, wurin zama ɗaya, wataƙil jinsi ɗaya, wanda da shi shugaban kowa ne.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk da haka ba zai hana in ce mutane su shiga hankalinsu.
Na'am.
Billahi la ilaha illa huwa. Duk binciken da za su yi su gama sai an dawo da annabi za su yi.
Mm.
Duk wannan bala'in na kashe-kashe, yaƙe-yaƙe da musifu da suka baibaye sama da kala 200 da nawa a doron ƙasa, abubuwa na faruwa.
Na'am.
Mafi ƙanƙantar musifar take doron ƙasa ba ko shine wutar daji.
Ko za ta kawo masa shi ne mafi kankantar masifa. In za a lissafa ma 200 da wani abu da suke bai mai mafi kankanta kenan. To billahi azim, in an da an riga da wajen Allah zai ɗauki. A hakan ma rabanta mana yake, saboda shugaban yana doron ƙasa. Duk abin da zai halakar da ku ko sai ya kalli inda shugaban ke kwance, sai ce laulaka. Shine ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim. Ba da haka ba da an sha mamaki. Da haka su da hankalinsu, lallai sun yadda akwai Allah duka, dan Alƙur'ani ya gaya mana, mun yadda, kuma su ma suna faɗa. Hatta kuma sun yadda cewa mafita na hannun annabi. Muna da maganganu irin su Anderson Smith, muna da maganganu irin su Gandhi akan ga sunan barkatansu, muna da magana ta kwana-kwana irin ta Michael Hart. So duk muna da maganganun su akan manzon Allah. A zahiri ba su iman da annabi ba, amma sun ce shi ne mafita. To me kuke jira? Da haka da a sallama manzon Allah duniya za ta da cikin kowace irin halaka. In ba haka ba akwai bayani yau kuma bai daɗi ba ne. Lalle Allah na jira, yana madakata yake ko fatarabbasu hatta ya'ti Allahu wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. To a jira wannan al'amarin yana zuwa. Al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam kuma abin da nake so masoya annabi shine kullum ni abin yana ban mamaki sanda daga mutanen banza sun haɗu suna yin abin kirki ko suna cimma manufa. Mutanen banza ka sun haɗu sun yi wani abu, misali suka ba gwamnati, ko su haɗu su ruguza wasu mutane, ko su haɗu su ce bari mu gina makaranta, ko mutanen banza ne su asala. Amma mafi mamaki sai in ga mutanen kirki sun kasa haɗa kansu guri guda. Ya kamata masoya annabi su shiga taitayin su, su shiga taitayin su. Kullum a ce ko gashi mun Allah ya kira wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ɗin nan ko kar ku haɗa igiyar Allah gaba ɗaya, ku haɗa igiyar Allah ko gaba ɗaya, kada ku rarraba inda. Kuma ya faɗa mana sakamakon rarrabuwar a wata aya daban ko me zai faru? Wala takunu kallazina tafarraqu fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. La ilaha illallah. Kar ku zama kamar waɗanda suka rarraba. Kula da wannan. Sai ku watsi, sai kamshin ku ya tafi. Mahalicci fa da ya gage yake rarrashin bawa. Ku yi haƙuri mana, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. In wanda ya haƙuri ya ɗauki wannan nasiha ta Allah, sai shi to inna Allah ma'as sabirin, ni ma ina ɓangaren waɗanda suka haƙura. Da aka duk abin da aka yi ma kai haƙuri, Allah ya sai kai nasara. Ba burga ba ce ka ce wai na fi ƙarfin su, kamar mu za su gani, za mu wanda ya mana kankara, ba ka burge ba. Burga shi ne kawai a jijjiga ka dake kawai. A kara makallawa ka dake kuro. Me Allah ya ce? Inna Allah ma'as sabirin, yana ɓangaren waɗanda suka haƙura. Wannan shi ya kamata a ce a masoya sayyidina Rasulullahi sun kula da shi. In Allah ya da rayuwa tana gaba nasara, kuma za mu cimma abin da muke so mu cimma. Amma da mun yi haƙuri, mun haɗa kan mu guri guda ko haɗin kan da ba abin da masoya annabi suke buƙatu ai zuwa gare shi yanzu kamar sa. Hakan bai nufin haɗa kan ba mu samu saɓani ba, ai haka Allah ya guda mu. Amma an samu saɓani ke zama dalilin rabuwa. Ni shi ne kira na kawai. Ai Allah ya shirye ta.
Alhamdulillahi, masu kallon mu da saurare, a nan mun iya cewa alhamdulillahi, domin kamar yadda malam ya faɗa, a duk lokacin da kuka ga wata al'umma ta haɗu tana yin wani abu don cimma wata manufa, to shine mu ma muka yi duba da cewa social media a wannan lokacin wata kafa ce da akan yi amfani da ita wajen isar da sako a sauƙin a kashe kuɗi da kuma ƙanƙanin lokaci a isar. Wanda za ku duba akwai kafafen yaɗa labarai wanda su already dama kafafe ne na yaɗa labarai, amma duk da haka suna yin amfani da kafa ta social media. Akwai 'yan siyasu daban-daban da ma'aikatu da hukumomi na gwamnati da na masarautu daban-daban, za ku ga suna amfani da social media. Da haka mu ma Allah ya kimsa mana wannan tunani cewa to mu kuma da Allah ya ajiye mu a ɓangaren abin da ya shafi janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi mu ma mu samar da wata tafiya mai ƙarfi wanda za ta rinka isar da saƙon ma'aikin Allah ta wannan hanyar kamar yadda kowa yake amfani da ita, mu ma mu tsarkake ta, mu tafi da ita cikin janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, abinda muke nema gare ku shine a cigaba da bibiyar mu a lokaci zuwa lokaci. Insha Allah za ku dinga ganin mu tare da sha'irai da ma malaman addini a wannan jiha ta Kano mai albarka. Malam, muna godiya da lokacin. Muna godiya malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuka ji, mun kasance tare da ciyaman na Ambato, ko da a gurguje na ɗan yi mantuwa kaɗan. Ai kasancewar sha'irin ma'aikin Allah muka yi hira, ya kamata masu saurare su tabbatar ko da da baiti biyu ne zuwa uku.
To, me zan ce? To, bismillahir rahmanir rahim. Billahi al'azim, soyayya ta yi ta fi zuma da magani da ruwan sanyi. Allah taimake ni in nan na dabai in so annabinka ba da iyawa ba. Salli alaihi ya makagin kirjina, ka san mai ka ajiye a cikin raina, wanda idan ka so yakan zo bakina, sai na yi tumbaɗinsa ba da sani na ba. Wataran zuciyar ta cije te ƙarfi, sannan ne jikin yake ɗaukan zafi. Kullum rijiyar tana daɗa yin zurfi, ko hanyar fita ba zan iya hanga ba. Labbaikun uban halitta rabbani, ya alamar shuhudi, ga wani mai rauni ya kare a wuddu ya koma fani, bayan ambatanka bai san da akwai ba. Tallafa zuciyar ta zauna maulana, dan wallahi tafi ƙarfin ƙirjina. Sai kun zo da kanku dole masoyina, in baka zo ba to ba zan iya motsi ba. Soyayyar ka ce a kwanta ƙirjina, in har ban faɗi ba zan mutu maulana.
Yan uwa, lalle na tabbata idan kwana za mu yi nan, to malam zai kwana yana yin baituka. Saboda haka fatan mu Allah ya tabbatar da mu a tafarkin shugaba sallallahu alaihi wasallam. A naku a kullum Nasiru Matazu, ɗaya daga cikin yan ƙungiyar Shaidan Annabi social media na jihar Kano, yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa